Da ƙarshe abin da nake so in faɗa, da Allah mutanen Izala, abin da ya shafi harkan tauhidi, dan Allah ku daina sa bakinku a cikin harkar tauhidin ahlus sunna wal jama'a, dan Allah, dan dole a samu bambanci. Dalili, tauhidin ahlus sunna wal jama'a kaɗaitawa yake kira, ku kuma naku tauhidin rabuwa yake kira, saboda ku, saboda tsabar ba tauhidi kuke ba, Allah ma kun rarraba shi, kun bambanta al'ilahu daban, ar-rabbu daban, as-sifatu daban. Da Allah ya za a yi a iya haɗuwa? Sufi ahlus sunna wal jama'a suna kira zuwa ga kaɗaita, at-tauhid kaɗaitawa yake nufi. Ko kuma Allah ma da ake wahadawar, Allah ma da ake wahadawar kun ce a ilahu daban, rabbu daban, sifatu daban. Shi yasa kuke da tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Wai ɗaya ba zai shigar da kai musulunci ba sai ka hada duk. Da Allah wannan tauhidi ne ko tafriqi? A cikin haƙƙin Allah ma kun rarraba. Ai ba zai fashattana ma bainas sara wa surayya, antum fi wadin wa nahnu fi wadin akhar, ko nahnu fi wadin wa antum fi wadin akhar, nahnu nad'u ila tauhidi wa antum tad'una ila tafriq. Farraqtum bainal ilahi war rabbi was sifat, wa nahnu nuwahhidu Allah tabaraka wa ta'ala tauhidan yaliqu bihi tabaraka wa ta'ala. Izan ba makawa dole ba za ku fahimci tauhidin da muke magana akai ba, dan me ku naku tauhidin rabawa yake kira. Wadala wanda ya raba ilahu da rabbu zai baka mamaki dan ya raba khalqu da haqqu? Ba zai baka mamaki ba. Ilahu da rabbu ma da bambanci fa a gurin shi, shi wannan ilahu da rabbu ma akwai bambanci a gurin shi. Kuma kasancewarka da tauhidi ka yarda da ilahu, kana na a kafiri mushriki, har masu Abu Jahil sun fika a wurin shi. Da Allah yanzu wanda a gurin shi ya rabe tsakanin ilahu da rabbu, ya zai iya fahimtar alaƙa tsakanin alwujudul haƙiƙi wal wujudul majazi? Ya zai iya bambancewa tsakanin alkhalqu wal amru? Ya zai iya bambance tsakanin al'ainu wal ghainu? Fada anka natqal ghaini fal ainu zahirun fa naqtuka aynal aini abda lakal ghaina. Ya zai iya bambancewa? Ara kulla shay'in ma khalallaha batilan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan waƙar da aka yi da larabci babu waƙa da ta cika gaskiya kamar faɗar mai faɗar. Yace mafi gaskiyar zancen da aka faɗa da waƙar larabci shine zancen wanda ya ce ara kulla shay'in ma khalallaha batila. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan mutumin shine yayi waƙar da tafi kowace waƙa gaskiya, ara kulla shay'in ma khalallaha batila. In ji manzo Allah, ara kulla shay'in ma khalallaha batila. Saboda haka dole da Allah ku ina roƙonku ku daina sa baki cikin harakan tauhidi. Ku tafriq kuke kira, ba wai tsakanin ainu da ghainu ba, ba wai tsakanin khalqu da lamru ba, ba wai tsakanin khalqu da haqqu ba, a'a tsakanin ilahu da rabbu ma ku a gurin ku akwai bambanci. Kaɗan fa ya rage ya zama tauhidin ku yana kira ne zuwa ga inna Allaha salisu salasa. Su wane ne salasatun din? Allahu, ar-rabbu, as-sifatu. So da haka shi Allah ɗaya daga cikin ukun nan ne, kama shi shi kaɗai bai shigar da kai addini. So da haka sai mu ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allahu ɗayan uku ne, akwai Allahu daban, akwai ar-rabbu daban, akwai as-sifatu daban. So salisu salasa Allahun nan kuma shi kadai ba zai shigar da kai addini ba. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Wannan fa shine tauhidin ku. Allah tauhidi mai bambanci tsakanin Allahu da Ar-Rabbu da As-Sifatu. Ya zai yi wannan mutumin da aka gina shi akan wannan mugunyar aƙida ta raba Allah, ya zai fahimci tauhidi? So da haka mutanen da kuke ji da Allah suna ta magana akan cewa tauhidi kaza, tauhidi kaza, tauhidi kaza, 'Yan ɗariƙa suna wahadatul wujudi, wahadatul shuhudi, wahadatul wane ne, suna maganan fana'i da kaza da kaza da kaza. Ba za a taɓa fahimtar juna da su ba, saboda su Allahumma a rarrabe yake, Allahumma a rarrabe yake. So tunda ku a rarrabe yake, Allahu mu a wajen mu Allahu Allahu ne, Ar-Rabbu Allahu ne. Shi ya sanya da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, saboda Allahu shine Ar-Rabbu. Wanda ya ce a Allahu daban, Ar-Rabbu daban, tauhidul uluhiyya daban, tauhidul rububiyya daban, tauhidul asma sifat daban, sai ka hada tauhidi uku sannan ka samu ɗaya, wato salisu salasa kenan. Eh, sai ka haɗa uku ka samu ɗaya, wato salisu salasa kenan. To laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. So wannan gurguje shine magana akan.